Na rasa tudun dafawa. Tunanina kada in tsufa ban yi aure ba, ta dalilin baƙin fentin da na shafa wa kaina.
Kin ga wannan ita ce ranar da nake guje muku. Lokacin da nake faɗa muku gaskiya har tsana ta kuke.
Halima, ki daina tuna min baya. Na riga na yi nadaman ƙuruciyata da ban alkinta baiwar da Allah ya bani ba.
Ni dai ina ta yin da na sani shi ya sani kuka. Ni bakar ashana. Ni dai ina ta yin da na sani shi ya sani kuka. Ni bakar ashana. Na yi yau nadama. Da ina da dama. Yanzu ya sabace.
Haba dan Allah da Annabi baby. Kin san ba na ƙaunar wannan shiga tare da ke. Amma ba yadda zan yi, mu je kawai hotel sai ki canza. Ko kina jiran wani ne? Naga kin dan canza.
Ko ɗaya.
To amma na ga gaba ki ɗaya babu sukuni a tare da ke. Kuma shigar ki duk ta canza. Wai me ke faruwa ne?
Rayuwata ce ta canza saboda sanadiyyar abin da nake aikatawa mara kyau. Ma'aifina ya kwanta ba shi da lafiya, kuma ya yi fushi da ni. Ya kuma ba ni sharaɗi akan in fito da miji wanda zai maye gurbin Auwal saboda ya wanke duk wani baƙin ciki da yake damunsa a cikin zuciyarsa, ko ya samu wani farin ciki daga gare ni. Mahabub, don Allah ina roƙonka da mu bar wannan aika-aikan da muke aikatawa mu dawo harkan tsira.
Hakika duk wanda mahaifansa suka yi fushi da shi zai iya gama da fushin Ubangiji a ko'ina a kuma duk inda yake. Gaskiya ni ma wannan nasiha take ta shiga jikina.
Sai wata alfarma da nake nema a wurinka. Don Allah Mahabub, ka share min hawaye na ka aure ni.
Zakiya, wannan buƙatar take gaskiya da kamar wuya. Gaskiya akwai matsala har ga Allah yin haka.
Ni dai ina ta yin da na sani shi ya sani kuka. Ni bakar ashana. Na yi yau ladama. Da ina da dama.
Kamar yadda na faɗa miki, sanadiyar tubanki ni ma zuciyata ta tsarkaka. Tabbas ina nadamar abubuwan da muka aikata a baya. Sai dai wani hanzari ba gudu ba akan magana da kika zo min da ita. Magana da kika zo min da ita gaskiya ba za ta taɓa yiwuwa ba. Saboda da zargi zai iya fita daga zuciyata, da babu abin da zai iya hana ni aurenki. Saboda zargi yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata aure. Kuma aure tsakanina da ke zai iya haifar da duk wata ɓarna saboda mun riga mun lalata alaƙa aure tun a waje. Gaskiya ki haƙuri.
Amma idan kai min haka ba kai min adalci ba. Me yasa lokacin da nake watsewa da kai ba kai min maganan zargi ba? Sai yanzu da maganan aure ya shigo tsakanina da kai, tukunna za ka yi min maganan zargi. Bayan kana da tabbacin cewa duk abin da nake yi na tuba, kuma na yi nadaman abin da nake aikatawa.
Abin da nake so ki fuskanta a nan shine muddin na aure ki zan zarge ki. Kuma muddin na yi zargi a kanki aure ne da ke ya lalace. Domin zargi yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo lalacewa aure kowane iri ne. Saboda haka ni gaskiya zan miki addu'a Allah ya baki sa'a. Na gode kuma sai an jima.
Ni dai ina ta yin da na sani shi ya sani kuka. Ni bakar ashana.
Babu baka za ka yi.
Na yi yau ladama.
Dama. Yanzu ya sabace.
Lafiya lau. Dama a gida ne aka ce ban fito da miji. Ni kuma sai na ga a zuciyana duk a cikin samari na ba wanda ya kwanta mu sai kai. Shi yasa na tura maka wannan saƙon.
Hakan ma da ya kai daidai ne. Amma ke banda ke, me yasa baki faɗa musu cewa tun da nake zuwa gurin ki ban taɓa miki maganar aure ba? Yanzu ke a rashin tunaninki, ta ya zan yi aure ki bayan kin san na sani kuma ba ni kaɗai nake mu'amala da ke ba? To ai aure ma ya haramta tsakanin da ke. Wanda kin san na san abin da ke karta san kar. Kullum za mu tashi cikin zargi tsakanin da ke. Babu ta yadda za yi mai aure. Don haka ki san inda dare ya miki. Kuma abin da nake so da ke, ki fitar da ni daga cikin mutanen da yake cewa za ki aure su. Ki je can ki nemi wanda za ki aura, ba ni ba.
Na shiga uku, ka rufa min asiri. Haba Sima. Wallahi duk duniyar nan da kai kaɗai na dogara. Kaka ci moriyan ganga ka yada kauranta, Sima. Kaka maida ni bolan da sai ka zo zuba sharan ka kawai kake waiwayen shi.
Sanin kanki ne, duk wanda ya zo na kusa da bola to dole ya fuskanci shara, ballantana ke da na tsince ki cikin bola tsamo tsamo a kwance. Kuma ki sani duk wanda ya sai rariya ya san za ta rubuta ruwa. Abin da nake son ga miki na ƙarshe shine na yanke duk wata alaƙa tsakanin ni da ke. Abin da nake so ki sani shine.
Na shiga uku. Sima, ka rufa mu asiri. Na shiga uku. Siman, ka taimake ni ka rufa mu asiri. Siman! Wayo Allah na, na shiga uku. Oh, Siman, ka taimake ni ka rufa mu asiri, Siman. Na Allah ka rufa mu asiri. Wayo! Wayo! Ƙarya na ta ƙare. Wayo na!
Na rasa mai aure.
Wayo Allah na, na rasa mai aure na, na shiga uku na lalace. Wayo Allah, Siman ka cuce ni. Sannu baba. Ya jikinka?
Sauƙi.
Ya ƙara afuwa.
Amin.
Amma baba, kana shan magungunan ka kuwa?
Ina sha bisa ka'ida. Ga su anan ma.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin.
Baba, bari in je makaranta.
Zo. Ya magana da miji yau wata 2 kenan ya shuɗe bai ce mun komai ba.
Baba, ka gafarce ni. Baba, babu wanda yake magana aure na. Babu kuma wanda yake rabuwa kusa da ni. Baba, ina nadama abin da na aikata. Amma ina roƙon ka gafara da Allah ka yafe mu.
Shi
Ni dai ina ta yin da na sani shi ya sani kuka. Ni bakar ashana.
Zaki dai ya aka yi ne?
Me ya dawo da kai ƙofar gidanmu?
Saki aikin gama ya riga ya gama.
Duk wanda ya ci ladan kuturu dole ya masa aski.
Dakata malam. Ina son ka sani Zaki yanda ka sani da ba ita bace yanzu. Ka fito fili ka gaya min abin da ya kawo ka.
Ina gani da ke mun riga mun bar zane turan gini. Me zai hana ni da ke mu dawo ungul ta koma gidanta na tsamiya? Me zai hana ni da ke mu dawo mu ci gaba da narkewa cikin al'amuranmu?
Dakata malam. Ina son ka sani duk abin da na aikata a baya kuskure ne, shedan ne kuma ya ribace ni, amma yanzu na daina. Ina son ka sani ni yanzu na riga na ɗaura kambun tuba, kuma kai baka isa ka sa ni in cire ba.
Gaskiya kenan. Kada ki zama mai yin butulci ga soyayya da na sadaukar miki ita kyauta. Dan kin san an ce waiwayo yaran tafiya.
Kai akwai butuluma kaman ka, har da ka kashe kunyan idan ka zo gabana yanzu kake mun maganar soyayya? Idan har akwai soyayyan gaskiya a tare da kai, to na tabbata ka yi batan hanya ne. Ko ka manta irin gudunmuwan da ka bani wurin tarwatsewar rayuwata? Har akwai wani soyayyan da ta wuce ka aure ni? Da kana yi min soyayyan gaskiya, da ka anshe ni a yayin da na yi maka tallan aure na. Amma sai ka nuna min ba ni da sauran mamora a tattare da kai. Sai ka ƙara nuna min cewar ka ci moriyan ganga kuma kaya da koranta. Don Allah ka tafi ka bani, domin idan har ina ganin ka ji nake tamkar ina aikata saɓon da na yi a baya.
To ki sani, ko kin kore ni ko baki kore ni ba, ni zan tafi. Na kawo miki ziyara ne kawai dan ɗauke kewata. Amma watan wata rana idan har kin gama lalabanki za ki dawo gare ni. Ina jiran ki. Kin gane?
Ni dai ina ta yin da na sani shi ya sani kuka. Ni bakar ashana. Na yi yau na da.
Ni kuwa Halima, ko ina mijinki ne? Har yanzu baki nuna mana shi.
Yana nan lafiyar shi ƙalau.
Na ga har yanzu baki haɗa mu gaisa ba, ko har yanzu baki yarda da mu ba ne?
Zakiya kenan. Ai gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. Ni na yarda da mijina. Babu wata macen da aure za ta ja hankalinsa a ɓangaren wani harka face harkan aure. To don me zai hana na haɗa ku gaisa da shi?
Hali kenan. Sai nake ganin kaman ba ki son ki haɗa mu da shi ne saboda har yanzu baki yarda da na tuba ba.
Zakiya, na yi imani ga Allah kin tuba. Sai dai tuban naki irin wanda ba a so ne. Sai da kika ga babu sarki sai Allah sannan kika tuba. Ni dai Allah ya sa ba tuban mu zuru ba ne.
Haba Halima. Ya kamata ki fi kowa sanin na canza. Kin fi kowa sanin na yi nadama abin da na aikata a baya.
Dan gyara kun tsare hanya bayan Allah.
Oh, sorry. Allah ya kiyaye. Kin gani ni yanzu zan wuce in je laburi, akwai nan inda nake so in je in ƙarasar.
Ni ma laburin zan je, zan yi karatu.
Zakiya, yau fa na lura kamar an zare miki laka. Tun da muka tafi ba karatu kika karanta ba, tunani kika karanta.
Halima kenan. Ke dai kawai Allah ya kyauta. Ban san haka aikin da na sani yake ba, da ban aikata ba. Takaici ne kawai yake damuna. Ko me yasa maza ba sa yi wa mata adalci? Shi dai namiji burinsa idan ya cika ya shanya roman mace, shikenan ba zai aure ta ba. Burinsu kawai a tsaya ana aikata baɗala, ana aikata saƙo.
Kin ga irin abubuwan da nake ta guje muku. Babu yanda ban yi ƙoƙari na ɗaura ku bisa hanyar Allah ba. Kuka toshe kunnenku, kuka yi banza da ni. Amma Allah yana son duk mutumin da ya aikata laifi kuma yana nadama kuma ya tuba. Ni dai shawarar da zan baki, Allahu gafurur rahim, ki ta yawan istighfari. Allah sai ya yafe maki.
Haka ne, na gode. Hello? Hello, sweetheart. Wallahi ga mu yanzu muka fito daga library.
Bayan Allah kun tsara hanya. Wai ku ba ku da wata al'ada sai tsayawa a hanya? Ga gurare nan daban-daban da aka tanada saboda ɗalibai su zauna su tattauna abin da ya dace, ku kuma sai ku riƙa tsayawa akan hanya.
Hello, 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 sweetheart. Wallahi yanzu na fito daga library.
Wai waye wannan?
Kana ina? Au, har ka taso? To alhamdulillah, alhamdulillah na huta. Na ji daɗi da ba akwai ƙawata kullum tana mun gori wai na kasa haɗa ka da ita ku gaisa. To shi ke da gaskiya ka zo a daidai. Thank you, sai ka ƙaraso. Yau da in Allah da zan huta da gori na haɗa ki da Auwal ku gaisa.
Halima kenan. Sai yanzu na tabbatar da baki laifi ba. Sai yanzu na gano dalilin da yasa kike ɓoye mana mijinki. Da baki bayyana mana da shi ba har sai da kuka yi aure.
Mu je.
Ai da tambaya in gane kina gano gidan.
Kai ki da naci.
Ni ko ina mai gidanki yake ne?
Na?
Ina mijinki yake dan ni shi yau na zo gani.
Au, to ai baki sa'a ba kuwa kin ga kuwa ya fita. Amma sai dai zai dawo. Ni ga kin dame da wannan mai gidan na.
To ai abin ne na ga an ƙi a nuna mana shi, rowansa ake mana.
Wallahi ya fita. Gaskiya na ji daɗin wannan ziyarar taki. Kin kyauta. Allah ya saka da alheri. Gaskiya to ina ga gaskiya kin tuban da gaske. Tunda har ziyara kika fara.
A'a.
Kin san menene?
A'a.
Ni fa ban yi wancan assignment din ba.
Me yasa baki ba?
Wallahi saboda abu.
Ba aiko ya kamata ki a samun ɗinki saboda
Assalamu alaikum.
Honey, san da zuwa.
Sweetheart.
An dawo lafiya?
Ba kuwa muka yi a gida ne?
Sannu. Na huta yau.
Alhaji, ina jin ka. Ni fa ba ce maka ne ka tafi ba zan aure ka ba. Ce maka ne ban tashi auren yanzu ba. Idan na shirya zan maka magana. A'a, ba sai ka zo ba saboda yau ina so in daɗe a makaranta. Sai an jima.
Lallai abincin wani guban wani. Abin da wani yake nema ido rufe shi wani yake wulakantawa. Ina ma da ni ce na samu damar ki. Wallahi tallahi ko wanda ya fi shi tsufa da sai na aure shi.
Kin ga Zakiya, ni ba ce miki ne ba zan aure shi ba. Ni na son auri ɗan yaro, amma ina zan kai wannan tsohon, me zan yi da shi?
Shawarar da zan baki Amira, wallahi ki rufa wa kanki asiri ki aure shi. Dan idan kika tsaya kallon ruwa kwaɗo sai ya miki kafa. Amira, bari in baki shawara. Idan kika duba kika gani irin mu nawa ne suka tsufa a gidajen iyayensu ba tare da sun yi aure ba. Wallahi da ni ma zan samu irin naki ko da ya fi shi tsufa ne da zan lallaɓa in aure shi. Mira, ki zauna ki wa kanki tunani.
Ni dai ina ta yin da na sani shi ya sani kuka. Ni bakar ashana. Na yi yau nadama. Da ina da dama.
Salamu alaikum.
Amarya ba kya
Ya kike?
Lafiya lau. Yau kuma ya na ganki da wuri?
Da wa aka zo mana ne yau?
Zaki kenan. Ai kin san sauran ba sai na faɗa miki ba.
Mira kenan. Ko yau ma da ƙanin mijin naki kika zo? Wallahi bari in baki shawara. Ki riƙe mijinki hannu biyu saboda ki riga kin yi dacen miji.
Zakiya, ke ma kin san mijina baya gamsar da soyayya ta ta aure. Saboda na riga da na saba mu'amala da maza kala-kala a waje. Iskan da mijina yake hura bata isa ta busar da gumin fuska na balantana kuma ta jikina.
Aiko in dai haka ne, mu 'yan mata muna ƙwaron kanmu wajen mu'amala da mazaje na waje idan har buƙatarmu ba za ta biya ba.
A cikin gidan mazajen mu ko?
Ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Malam, sannu. Koma kaɗan, kwanta kaɗan. Sannu. Sannu, in ni ko ba ruwa?
Inna lillahi wa.
Sannu. Malam.
Mira lafiya? Na ga kin ɓata rai.
Ba kai ba ne kake tafiya ofis ka bar ni kaɗai a gida ina ta tunanin ka?
Kyaki. To don Allah in ban da abinki Amira. Ofis ɗin
Ka fasa, ka san Hausawa sun ce sabo turkin wawa. Ka san idan gobara ta tashi a gidana, mijina kaɗai baya iya kashe ta, sai dai idan na nemi taimako daga gare ka. Don Allah ka zo. Ka san ba na jin daɗi, shi yasa idan na tashi dole sai na nemo ka saboda ba na iya rayuwa ba tare da kai ba. Na fi so na ji ka a kusa da ni ko da yaushe. Ok, sai ka zo.
Ya.
Mota ta nan gurin ba. Mota. Wallahi mota.
Kai yanzu ya za a sace ma mota ka tsaya a titi kana wani wayo Allah.
Yanzu ba.
Maza station yi nan.
La ilaha
Ka je ka kai report i sauri.
Wallahi jari na kenan wallahi.
I sauri. To ai yanzu ma karewa za ka yi ihun da kake. I sauri ka je ka kai report. Yanzu haka ba a yi nisa da Kana yin nan akwai hannun dama.
nan. Ayyo Allah.
Akwai hannun dama, yi gudu kai ta gudu. Kar ka tsaya. Ya aka yi baba? Ga nan fa na auna shi. Mu haɗu kawai a can. Ok, to shi kenan, ni zan hauko kawai abin hawa ne sai mu haɗu.
A'a, ka bari zan maka waya lokacin da ya kamata. Ko ni na zo ko kai ka zo. Ba na tare da kowa, kawai dai akwai abin da nake yi ne. Haba, wai me yasa kake haka? Ka fiye rigima wallahi. To shi kenan, zan duba lokaci. Kai haƙuri. Na san ba za ka ji daɗi ba ka ji ina waya da wani ko?
Gaskiya ban ji daɗi ba. Kuma kin san dole raina so su. Dalili kuwa baki san irin san da nake miki ba. Kin san dole zuciyata ta so su.
To kai ma kenan da ba matarka bace ta sunna. Don Allah zan maka tambaya. Ya za ka ci idan kai ne ka kama kwarto da matarka ta sunna a kan gadonka? Wani hukunci za ka yanke wa kwartan kafin ka je ga kan matarka?
Dan Allah Alhaji, ka yi haƙuri, ka rufa min asiri, wallahi jini ne.
Ban zo kan wannan gabar da za ka nemi gafara ta ba tukuna.
So nake ka amsa min da bakinka, wanne irin hukunci za ka yanke wa matarka da ka kama ta da kwarto akan gadonka? Ke kuma da wani irin ido za ki kalli mijin naki? Kafin nazartar da hukunci, ina so ka gaya min tsakaninka da Allah, yaushe ka fara zuwa gidan nan?
Wallahi Alhaji, yau nan ta janyo ni, kuma wallahi ba na ma son zuwa, tursasa ni ta yi.
Dama ka santa ne kafin ta yi aure?
Eh, dama ƙawata ce tun kafin ka aure ta.
Wannan ya nuna min cewar kin daɗe kina ha'intar iyayenki kafin ki ha'ince ni. Kuma ki sani yau ɗin nan za ki je gidan iyayenki ki faɗa musu da bakinki cewar ke irin matan nan ne da suka saba da mazaje a waje tun kafin su yi aure. Irin matan da ba su ɗauki mazajen aurensu a matsayin abokan rayuwa ba. Kai kuma.
Eh, ni dai ina ta yin da na sani shi ya sani kuka. Ni bakar ashana.
Yanzu Umma, haka zan ci gaba da zama a cikin gidan nan ba ni ga tsuntsu ba ni ga tarko?
Zakiya kenan. Ina ku zan iya zuba ido in kalle ki a haka? A kin san dole ne zan ci gaba da zuwa gidan malamai domin su ne suke da sirrin farin jini da mallaka.
Shikenan kuma Umma, ɗan arzikin da muka tara a wurin su zai ƙare don mu nemi addu'ansu.
To ai wannan yi wa kai ne, domin ko za mu koma yin bara. Rufin asirinki da nawa shine kasancewarki a ɗakinki. Na samu labarin wani malami ma nan gangare garin su Tabawa, saboda haka shi ma zan leƙa ko Allah zai sa a dace.
Da ina da wanda yake sona, ni na ɓata kaina. Ya aure ƙawata, na yi yau ladama.
Ni kin sa min ido kina ta kara, kin san ni tsarguwa ce da ni. Dan Allah ki gaya min.
Ba komai.
Wani kike kallo a jikina ne ko na ɓata jikina ne?
Ko ɗaya. Kawai ina duban ka ne tare da godiyar Ubangiji da ya bani dama ban biye wa zuciyana ba kamar yadda ƙawayena suka kasance. Da kuma baiwan da ya min wanda nake cikinta a yanzu. Ta kasancewa tare da kai a matsayin mijina. Hakika duk wanda ya dacen iyaye na gari, dole ne ya ƙawancin tarbiyya ta gari.
Ya sarki.
Hakika ina wa iyayena godiya game da gudunmawar da suka bani domin kasancewa ƙarƙashinka a matsayin matarka.
Irin wannan kyakkyawan hali naki da hankali a kullum suna ƙara min nutsuwa a dukkanin gaɓoɓin jikina. Da kwanciyar hankali da kuma godiya ga Allah da ya kuɓutar da ni daga auren mai gurɓatacciyar tarbiyya. Haƙiƙa na tabbata iyalina sun samu uwa ta gari wacce za ta ba su tarbiyya ta gari. Ya dai ya kamata ki san da ni abin da kike kallo a jikina don na ga irin wannan kallon naki ƙaruwa yake a gare ni.
Babu abin da idaniyana suke nuna min sai zunzurutun tsabagin ƙaunarka.
To na gode, na gode. Amma bari in tuna miki wani abu. Kin ga yanzu 9 saura kuma kina da lectures ƙarfe 9:30. Don haka tashi mu tafi. Na ajiye ki a bakin gate. Dan gashi ma kin makarar da ni.
To shi kenan sai mu je ka sauke ni.
A sai ma in shiga da ke ciki.
Ok. Godiya nake.
Sarauniya ga irin ta.
Eh, ni dai ina ta yin da na sani shi ya sani kuka. Ni bakar ashana.
Soyayya da ni da ke babu tun da cuta kin Yawan tunani da nazari ke nake ta duba.
So ne.
Yanzu na yanke duk alaƙa ta so da ke, ba za na ƙara ba.
Tabbata ke kika wa kanki karuwar gida, kin mai da kanki soyayya kin bar ba za ki kwashe ba. Ka tausaya min ni yanzu zan gyara zuciyata.
So ne.
Tunda dai ni ba ni ƙaunar ka ba ni rata.
Ba za na ƙara ba.
In dai a so har ƙaunar ka nisan babu kamata.
So ne.
Tausayin ka ko da yaushe yana a raina, ba za na mance ba. Tabbata ke kika wa kanki karuwar gida, kin mai da kanki soyayya kin bar ba za ki kwashe ba.
Duba ɗabi'unki baki yau sa'a na hali ba.
So ne.
Da kwakin ne ba za ki yo yawon ta zubar ba.
Ba za na ƙara
Kin ga mutane ba za su kalle ki kamila ba.
So ne.
Yadda na so ki kika bar hanya babu daɗi ni ba ki kyautan ba.
Tabbata ke kika wa kanki karuwar gida, kin mai da kanki soyayya kin bar ba za ki kwashe ba. Tabbata ke kika wa kanki karuwar gida, kin mai da kanki soyayya kin bar ba za ki kwashe ba. Idan ka ƙyale ni kaga ya zan da rayuwata.
So ne.
Na sani in babu kai ban da wani gata.
Ba za na ƙara ba.
Kai haƙuri ka zo mu zauna ne manufata.
So ne.
Tunda na gane duk ɗabi'un da ne a baya ba su dace ba. Tabbata ke kika wa kanki karuwar gida, kin mai da kanki soyayya kin bar ba za ki kwashe ba.
Ni da ke yanzu dole ne kwarya ta bi kwarya.
So ne.
Duk da na san ban da tamkar kicin a